Karo na uku a kimiyyar Musulunci. Yau za ku ji yadda faɗarsu ta yi babban kamu. Daga shekara 300 zuwa yau, kimiyyar Turawa ta yi arangama da wasu zakakurai a cikinsu wanda suka yi abin a zo a yaba. Malaman falsafa irin su Otto von suka yi bincike akan kimiyyar sararin samaniya, suka ce hadari wani bulunbulin ne mai ɗauke da ruwa. A wannan ƙarnin kuma wani gungun malaman falsafan Girkawa ne suka yi bincike, suka gano cewa hadari ɗauke yake cike da ruwa. Sai daɗi suke ji, wai sun gano wani ɓoyayyen abu na kimiyya sabo. Suka ce wai sun gano ɗaruruwan ton na ruwa ne girgije ke ɗauke da shi. Wai sun gano girgije na ɗauke da ton ɗin ruwa ton 500 zuwa 550. Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Ita dai wannan kimiyyar da Turawa suka gano a wannan ƙarnin, mu mun san ta sama da shekara 1400 da suka wuce. Yana nan a rubuce a cikin Alƙur'anin mu mai girma. Hujja ko ita ce wannan ayar: wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Kuma shine wanda ya aiko da iskoki suke bishara ga rahmarsa. Hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. Wannan iskar ne zai ɗauko gizagizai masu nauyi, sai mu kora su ga wani gari matacce. Fa anzalna bihil ma, sannan mu saukar da ruwa daga gare shi. Kun dai ji ko? To mu dama Qur'ani ya gaya mana girgije na da nauyi, kuma sannan yana ɗauke da ruwa. Ga tambaya: wane ne sanar da Annabi wannan kimiyyar? Shi da ba littafin da ya taɓa karantawa, balle ku ce shi gwani ne a karatun littattafai, ya kakkaranta ya kakkaranta, ya haɗa idea, ya ƙirƙiri nashi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Jama'a, tare a tura bidiyon nan zuwa gaba har mutane su gani su amfana. Wani sako za ku ba wa mutane game da Musulunci? Ku rubuta mana cikin comment. Ma haɗa karo na huɗu.